Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am malam.
Ka ana zafi, Allah mun tuba. Allah mun tuba. Na'am.
Akwai wanda suka tura tambaya yau da safe cewa sun saurari karatu na daɗewa na karatun babin aure da aka yi shekarun baya. To akwai nukudan da kuka faɗa na cewa idan an nemi mutum ya akan halin wani ko ɗabi'ansa wanda ake neman auren shi, mace ko namiji, haramun ne a ɓoye wani hali wanda aka sani mummuna nashi in an nema sanin halin shi. To ya auku cikin 'yan kwanaki kaɗan yanzu ana cikin ƙadiyan a wani gari, suka ce to a bijirar da tambayan cewa mutum ne nema aure har an yi bai koma an yi komai, to kuma sai ya zama yana da ɗabi'a mummuna, karo na biyu kenan, an yi na farko, yanzu bayan an mishi baikon aure kuma abin ya sake faruwa da shi. Abin da misali kamar a ce lalacewa da yara ƙananu haka maza. To sai su gidan su mijin su ne suke da tambayan cewa in suka ci gaba da ɓoye ma gidan yarinyar da ake neman aure bayan har sun kai kaya an ba su mace, babu laifi ko ku a'a akwai haƙƙin cewa lallai lallai sai sun gaya musu cewa to mutumin nan fa gashi gashi ana zargin shi da abubuwa kaza har an same shi sau biyu? Shine tambayan.
To, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, Allah ya kiyaye ya kare. Wannan cuta ce mai girma wanda dalilanta wani lokaci sukan zama ciwo ne, wani lokaci sukan zama jaraba, wani lokaci sukan zama ma tsafi da sauransu. Allah ya kiyaye. To, ganin wannan rashin bayyana shi bai da wani alaƙa kai tsaye da zamantakewan aurensu, musamman idan ana fatan ƙila auren ya zama dalilin nisantansa da wannan abin. Allahu alam. Idan ana fatan ƙila dalilin auren ya zama dalilin nisantansa da abin, za a iya ƙin bayyanawa, za kuma a iya bayyana wa ita matar ita kanta. Musamman mata yanzu wanda suke aure suna da nunan shekarun da za su iya ɗaukan ƙarar a kan kansu. To in za ta taimake shi wajen kawo ƙarshen wannan mummunan ɗabi'an, Allah ya kare mu. Amma lallai mummunan ɗabi'a ne ƙwarai, to amma abu ne wanda shaidansa da sauransu yana buƙatan taka tsantsan. Kuma so da yawa ma ana jifan mutane akan sharri da irin waɗannan abubuwan, watan abubuwa ne da ba a tabbatar ba. Ana jifan mutane akan zato nake nufi. To, ni dai bana so in saurin yankewa saboda so da yawa idan abu ya faru, hukunci ne za ka yi, fatwa ce wanda tana da alaƙa da masir ɗin wani. An gane magana na ba? Tana da alaƙa da rayuwar makoman wani, makoman wani. Ya kamata kai taka tsantsan cikin kalmomin da za ka yi amfani da su. Akwai bambanci tsakanin kawai ka ba da amsa a karatu ko kai karatu akan abu wanda yake general magana ne da kuma waƙi'u ayin, watan abu gashi ya faru ana son hukunci a kansa. Ba dole abin da ka faɗa a karatu ka maimaita idan abu ya faru yanzu ana neman masa hukunci ba. Akwai abubuwa da za a lura da su a wannan lokacin da dama wanda zai yi su hana a tabbaka wani abu wanda shine asali. Da haka ni na ganin su duba abin da yake mafi maslaha. Domin barin shi ɗin a ce an ƙi ba shi aure saboda wannan, ƙila auren ne zai zama dalilin dakatarwan wancan fitina. Ko ba haka ba? So da haka gaskiya a taka tsantsan wajen saurin hukunci a cikin irin waɗannan abubuwa. Allah ya kyauta.